أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala gwargwadon fahimta, wanda muke fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu, ya amfani masu sauraro. A kurakuran da ke faruwa a ciki muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi muna su, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau insha Allah shine darasi na 21, wanda ya yi daidai da ranar Laraba, ya yi daidai da ranar Laraba 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 2019 miladiyya. Inda za mu tashi muna cikin maganar dai sifar sallah. Za mu tashi yau wato ga abin da ya shahi tafiya. A tahiya ya ce sun mata tashahadu, sannan ka yi tahiya. Wa tashahudu, abin da ko a tahiya, na'am, ya ce wa tashahudu, tahiya ga ta kamar haka: attahiyatu lillahi, wato daɗaɗan gaisuwa na Allah ne. Azzakiyatu lillahi, tsalkakan ayyuka waɗanda an kai da ikhlasi wanda babu riya ciki na Allah ne. At-tayyibatu salawatu lillahi, daɗaɗan salloli waɗanda aka yi su da natsuwa da ikhlasi babu riya na Allah ne. Assalamu alaika, amincin Allah shi tabbata a gare ka ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkaci su tabbata a gare ka. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu ga baki ɗai, wa ala ibadillahi salihin, kuma su tabbata ga bayan Allah mutanen kirki na gari. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta ma bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah shi kadai, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, lalle annai Muhammadu, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, kuma manzon shi ne. Wato ba irin Kiristoci da suka ce wato Isa ɗan Allah ba ne, a'a, ni na shaida Muhammadu bawan Allah ne, kuma na shaida Muhammadu manzon Allah ne. Kenan zan ba shi girma irin wadda ake ba manzannin Allah, ba irin Yahudawa ba da ke kashe manzannin Allah. Bambancin musulmi da ainihin Kirista da Yahudi kenan. Shi musulmi ya yarda annabin shi bawan Allah ne, manzon Allah. Na'am. Fa in sallamta ba'da hadha, idan ka sallama bayan wannan, ka kawo nan ka tsaya, ashe za ka ya isan maka kayo ta ya ka kawo nan abduhu, wato wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, in ka kawo nan ka sallama, ashe za ka ya isan maka. Wayin ma taziduhu, akwai abin da za ka ƙara, kake ƙara shi in shi ita in kaso cikin tahiya ɗin, sai kai in ka so kai doguwar tahiya, to sai ka ci gaba. Ka ce wa ashhadu, na shaida, anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun, na shaida lalle abin da annai Muhammadu ya zo da shi daga wurin Allah gaskiya ne. Wa annal jannata haqqun, na shaida lalle aljanna gaskiya ce, an tanade ta domin bayan Allah na gari. Wa annan nara haqqun, na shaida lalle wuta gaskiya ce, an tanade ta, an shirya ta domin miyagun bayi, an yi ta domin kafirai. Idan musulmi ya sami kanshi cikin wutar jahannama, to karambani ya kai shi, amma an yi ta ne don kafirai. Wa anna sa'ata, kuma lalle kiyama, atiyatun, mai zuwa ce, babu shakka tana nan zuwa, la raiba fiha, babu kukanto a ciki, babu shakka.
Babu shakka wata rana tana nan zuwa wadda za a tara mu gaba ɗai, a yi ma kowa hukunci da abin da ya aikata duniya. Wanda ya samu alhairi ya gode ma Allah, Allah ya ƙara mishi. Wanda ya samu kishi alhairi kada ya zargi kowa sai kanshi. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tada duk wanda ke cikin kaburbura, da ma wanda ba su cikin kaburbura, irin wanda dabbobi ke cinyewa, dabba ya cinye mutum, ƙone shi an kai an ka sheƙe, to duka dai Allah zai tada su. Allahumma, ya Ubangiji, Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka ƙara tsira bisa ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kuma ka yi tsira bisa ga alayen annabi Muhammadu, warham Muhammadan, ka ji kan annabi Muhammadu, wa ala Muhammadin, da alayen annabi Muhammadu, wa barik ala Muhammadin, ya Allah ka yi albarka ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma ainihin alayen annabi Muhammadu, iyalin shi da ƴan uwan shi da zuriyar shi, kama sallaita ala Ibrahima, kamar da kai tsira ga annabi Ibrahima, wa barakta kai kama sallaita, kamar da kai tsira, wa rahimta, kai jinkai, wa barakta, kai albarka, ala Ibrahima, bisa ga annabi Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, kuma kai tsira da aminci nan da albarka ga alayen annabi Ibrahima, fil alamin, a cikin talikai, cikin halittu, innaka hamidun majidun, lalle kai abin yabo ne kuma mai girma. Kai wannan salati. Allahumma salli ala mala'ikatika, ya Allah ka yi tsira ga mala'ikunka, wal muqarrabina, da kuma mala'ikun makusanta, ko kuma wannan wawul adafi ka share shi ka ce Allahumma salli ala mala'ikatikal muqarrabina, ya Allah ka yi tsira ga mala'ikunka makusanta. Kana iya shahe wawul adafi, kana iya barin shi. Allahumma salli ala mala'ikatika, ya Allah ka yi tsira bisa ga mala'ikunka, wal muqarrabina, da kuma makusanta daga cikin mala'ikun. Na'am, kamar yadda na faɗa, ko ka share wawul adabi, Allahumma salli ala mala'ikatikal muqarrabina, ya Allah ka yi tsira ga mala'ikunka makusanta. Na'am, wa ala anbiya'ika, ka yi tsira ga annabawanka, wal mursalina, da manzanni, wa ala ali da'atika, kuma ka yi tsira nan ga dukkan ma'abuta yi maka biyayya, ajma'ina, baki ɗai, duk masu yi ma biyayya su ne ma da'a, ya Allah ka yi tsira gare su. Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mini, wali walidayya, ka gafarta ma mahaifana, wali a'immatina, kuma Allah ka gafarta ma shugabanninmu, malamai kenan, wali man sabaqana bil imani, ya Allah ka gafarta ma waɗanda sun ka rige mu zuwa ga imani, magafiratan azaman, gafara yanke. Allahumma, ya Ubangiji, inni as'aluka min kulli khairin, ina roƙonka duk wani alkhairi, sa'alaka minhu Muhammadun nabiyuka, wanda annabi Muhammadu annabinka ya roƙe ka, duk alkhairin da annabinka Muhammad ya roƙe ka, ya Allah ina roƙonka wannan alkhairi. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka ka tsare ni, min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadun nabiyuka, ina neman ka tsare ni daga dukkan sharrin da wato Muhammadu annabinka ya roƙi ka tsare shi daga wannan sharri, ni ma ina roƙon ka tsare ni ga wannan sharri. Allahumma ghafir lana, ya Allah ka gafarta muna, ma qaddamna, abin da muka gabatar na laihi, wa ma akharna, da abin da muka jinkirta ba mu da aikatawa ba, wa ma asararna, da abin da muka ɓoye, wa ma a'lanna, da abin da muka bayyana, duka Allah ka gafarta muna. Wa ma anta a'lamu bihi minna, da abin da kai ne mafi sani ga wannan abu gare mu, mu ba mu ma san shi ba. Wani laihin da mun yi ba mu ma san laihi ba ne, kai ka sani, ya Allah duka gafarta muna. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawan abu a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nari, ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan addu'a ce wadda da ka yi ta duniya da lahira duk ka roka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Addu'a ce wadda ta hada komi da komi duniya da lahira. Cikin tahiya dama ana son tahiyar ƙarshe zama an yi dogo addu'a. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya, ya Allah ina neman tsarin ka ka tsare ni daga fitinar rayuwa, shine rayuwa wato wadda ba ta addini ba. Fitinar rayuwa, mutum ya rayu rayuwa ba ta addini ba, Ko kuma akwai addini amma akwai fitintinu cikin rayuwa, ina neman Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa. Wal mamati, Allah ka tsare ni daga fitinan mutuwa, shine wajen mutuwa mutum ya zo wajen cika, wajen mutuwa sai ya zama bai cika da imani ba, saboda shaidanu suna zuwa idan mutum ya kai ya yi nisa, suna zuwa wurin shi, suna kiran shi zuwa ga ainihin yahudanci ko zuwa ga nasaranci, suna son ya yi ridda wajen mutuwan shi. To irin wannan mummunar cikawa Allah ka tsare mu da shi ne, wato fitina ta mutuwa. Wa min fitnatil qabri, ya Allah ka tsare ni daga fitinar kabari, shine fitinar kabari shine su'alul qabri, su'alul malakaini shine fitinar kabari. Wato zama tambayar da za a yi, Allah ka bani dama in amsa, kar a tambaye ni zan ban iya amsawa ba. Wa min fitnatil masihid Dajjal, Allah ka tsare ni daga fitinar wato fitina mai girma ta dujal mai shahaho albarka. Ka tsare ni daga fitinar dujal mai shahaho albarka, saboda fitinar dujal hitina ce mai girma. Zai zo yana da'awan cewa yana da'awan rububiyya, yana tare da arziki, wanda ya bi shi duk ya kafirta. Allah ya tsare mu. Zai mallaki duniya gaba ɗai, duk duniya gaba ɗai zai mallake ta, sai Makka da Madina da Baitul Maqdisi da Jabal Tur, wannan wuri ɗai abba zai mallaka ba, mala'iku za su kore shi daga wannan wuri. Wato wuri huɗu, Makka da Madina, Baitul Maqdisi da Jabal Tur, nan ne kawai wato dujal ba zai mallaka ba. Muslim ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yazbutu ad-dajjal fil ardi 40 yawman, wato dujal in ya zo zai zauna kwana 40 a duniya, zai mulkin shi na duniya kwana 40. Yawman, wato yawmun kasana, yini guda na farko kamar shekara guda, zai yi tsawon shekara guda. Wa yawmun ka shaharin, yini na biyu kamar tsawon wata guda. Wa yawmun ka jumu'a, yini na uku kamar sati guda. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum, sauran koyinan nan na cikin 40 kamar wa'annan yinan na naku. Mala'iku suka abin nan, sahabbai suka ce kulna ya Rasulallah, muka ce ya manzon Allah, fa zalikal yawmul ladhi kasana, wannan yini wanda wato tsawon shi ya kai kamar shekara guda, ya kafi na fihi salatu yawmin, sallar yini guda ta ishe mu cikin wannan yini. Qala la, manzon Allah ya ce a'a, aqdiru lahu qadarahu, ku kaddara mai wato gwargwadon shi, tunda kun san kwatamcin yini, in lokacin tsakanin lokacin sallah kaza da wani sallah kaza kun san kwatamci, sai ku kwatanta ku yi sallah. Na'am, Allah ya tsare mu da fitinar Dajjal. Wa min azabin nari, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan duka cikin tahiya ne. Wasu'il masiri, da mummunan makoma, Allah ka tsare mu daga mummunan makoma. Wanda ya rayu duniya ya tahi lahira an kai sabi ya tahi wuta, ai ya samu mummunan makoma. Allah ya tsare mu. Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi da rahama Allah, wa barakatuhu da albarkashi. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, kuma ya tabbata ga bayan Allah nagari mutanen kirki. Summa taqulu, sannan ka ce assalamu alaikum, ka sallama ka ce assalamu alaikum, taslimatan wahidatan, sallama guda, an yamini ka wajen damanka. Akan wannan fiqihu kenan. Taqasidu biha qubalata wajhika, ka nihin gabanka, ka fara sallamar dabra gaba gare ka, wata tayamanu ka damanta bi ra'asika da kanka kalilan kaɗan, ka fara gaba gare ka sai ka yi dama ka sallama. Haka za yaf'alu Imamu, haka nan liman yake aikatawa, war rajulu wahdahu, haka nan kuma mutum in shi kadai ne haka zai yi sallama guda, dabra ya fara dabra dama gare wa dabra gaba gare ya yi dama da kanshi ya sallama. To amma sallama ta sunna wadda hadisi ya zo da ita sallama biyu ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma wajen hauni assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, in ka yi sallama guda ta yi.
Wa ammal mamumu, amma mamu, fa yusallimu wahidatan, shi sai ya sallama sallama guda, ya tayamanu biha qalilan, yayi dama da kanshi kaɗan, wa yuruddu ukhra, ya sake mai da wata sallama alal imami, wajen liman, qubalatahu, gaba gare shi, daura wajen liman, yushiru biha ilayhi, yayi nuni da kanshi wajen liman kamar ya mai da liman sallama shi. Wa yuruddu ala man kana sallama alaihi ala yasarihi, kuma ya sake mai da sallama bisa ga wanda yayi mai sallama wajen haunin shi. Fa in lam yakun sallama alaihi ahadun, in kowa bai sallama wato wajen haunin shi ba, lam yarudda ala yasarihi shay'an, bai mai da wani abu wajen hannun shi na hauni ga sallama. Wanda ainihin mai risala siffanta sallama kenan, ka sallama, ka fara sallama dama, ka kare hauni kau da kanka, ka kare dama, kai dama da kanka kaɗan. Sannan in liman ne ya isa, kamar da mai risala siffanta. In mamu ne, ya sallama dama, ya sallama wajen liman, ya sallama hauni. Amma wato abin da ya kyau, kai sallama biyu, ko kai liman ne ko kai mamu ne. Na'am. Wata sallama ta farko dama, ta biyu hauni. Allah ya taimake mu, ya fahimtar da mu gane addini. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya shi ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah shi ya biye muna. Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.